Matsalolin tsaro suna daɗa taɓarɓarewa, musamman a 'yan kwanakin nan ƙungiyar 'yan Shi'a da jami'o'in tsaro ana ta samun karo da juna a babban birnin tarayya Abuja, kuma ana rasa rayuka da dukiyoyin ƙasa. Ba mu san ko malam yana da wani tsokaci da yake so zai akan dambarwa da ke.
To, alhamdulillah ala ayyi halin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Kamar yadda aka ji, alhamdulillah ala ayyi halin ita ce tarbiyyar da musulunci ya mana. In mutum ya shiga wata matsala mai tsanani wadda ɗaci ne da ita, amma dole sai mun gode wa Allah. Irin da halin da muka sami kanmu, Allah ya aje ma kai, to mu mar godiya, dan shi ne mai arzuta mu, mai rayar da mu, shi ne mai karɓar rayuwa, shi ne mai yaye damuwa. Sannan kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da ato ita kuma lalle mu na Allah ne, da gare shi muke, shi ya halitta mu, da abin da muka samu mai yawa da kaɗan shi ke bamu, kuma makomar mu gare shi take. To, abin da ya sa ne wannan, farkon abin da zan yi shine gabatar da jaje da ta'aziyya ga fadar gwamnatin Najeriya, musamman shi shugaban ƙasa Janaral Muhammadu Buhari da abokanan aikinsa na jagorancin ƙasar nan na kan gaba. Sannan kuma rubuta wa majalisar dokokin ƙasa ko ta dattijai, to su tambayi security me yake yi a ɓoye a gefe. Su kuma security su dubi Allah, kar su dubi kuɗi, kar su dubi dangantakar ƙabilanci da sauransu. In sun ga sharri ne ga Najeriya, a daƙile, kar a sa mana kunama a cikin ministocin Najeriya ko maciji, kumurci ko kasa. Allah ya kare. Talakawa mu fito mu bayyana ba ma son ɗan Shi'a a gwamnati, ba ma son mai cewa a fasa ƙasa a gwamnati, ba ma son wanda ya fito fili ya nuna wa gwamnatin gaba, aka je ƙofar gidansa bai zaɓa ba, a ce wanda ya zaɓan ba a sa shi ba, sai wanda bai zaɓan ba shi zai mulki. Wannan a ciki akwai zalunci. Sannan shugaban ƙasarmu mu mar addu'a Allah ya sa ya gama lafiya. Kuma wallahi idan aka bar wata majalisa ta taɓu, to kai da kake ƙauye kai ma ka taɓu, kai da kake birni kai ma ka taɓu, kai mai kamfanoni kai ma ka taɓu, kai ɗan kasuwa kai ma ka taɓu, kai mai wa'azi kai ma ka taɓu. To don me za mu zuba ido a zuwa ɗauko abin da bai dace ba? Mu muka yi zaɓe, wanda bai yin ba shine da gwamnati. Wannan abin a sake duba shi. Ce to me yasa kai kake magana ka kamar rarashi rarashi? Eh, ni ina da da'a ai, ni ba na jefa wa ƙasa ta bala'i. Ni na san ina da shugaba, ni na san in gunda zan kai ƙara ga Allah da farko, sa'ilin nan kuma karantawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya nuna mahimmancin shugabanci, in gaya musu, sai in bar su da Allah, tunda ni ba ni da ƙarfi, ni kuma ba ta jikina ba za a kawo ƙasa ta bala'i ba. Amma ina karatu, ina iya gane dama, ina iya gane hagu, ina iya gane gaba da baya. Kuma na san Ubangiji ya ce in an sa ka a gaba ka rasa yadda za ka yi, na san abin da ya ce a yi a cikin addu'a. To ni kuma tunda ina son manyan nan namu da alheri, ni da addu'ar da zan musu ta alherin ce, Allah ya sa kada tura ta kai bango su samu mu canja addu'a. Allah ya kiyaye. Wannan shine abin da ni nake so in yi na wannan jaji.